Ga suna an dawo ana fafata, ana sake fafatawa. Ta Allah kawo mu Alhaji Sule Sule, Allah kawo Alhaji Sule Sule. Ga suna dai ana fafata, ana sake fafatawa. Ha, ina Kabiru ke biyu da ina ma ku da kuɗi masu hankali na kallo. Ha, Allah kawo mu wasan soja maganin wani soja. Ha, ina yi rima ɗan sarkin gamba mai kamar sarkin gamba. Ha, ina yi rima sassa maganin kasa ma hanya. Kai, ƙasar sama, ƙasar sama, kai, hankalin mai gaba da ya koma ganda. Sanin wani bugu a gida. Ina zaka, ina zaka, ina zaka? Tsaya, tsaya mana. Kai, hankalin mai gaba da ya koma ganda. Ina zaka, ina zaka, ina zaka? Ya, kai, kai, na gaba, na gaba, kai, ƙasar sama, ƙasar sama. Ba gare, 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 ba gare.
Don kuma an da bahagon autan mamma na kira ya tsaya can gefe, shi ma na uku ɗan yalo da na kira sai ya yi tsaye kan ɗaukari yalo labarai ya gama mai. Ka hori shiga ya nuna mai gaba na. Ina maza faɗa mai hora bana. To kai mai ɓata mani suna kana wajen magani a gare ni. Allah shi ya san ka, sannan Allah shi ya sani. Na bar kagun Allah ya isan min. Ni da zuwa ga waƙa dambe ba ni kin dawo. Sannan ba ni kin kudawan dambe, ba ni kin gurumada. Kowa magani ba daɗi. Wai ina mahaukaci da abin masu hankali na kallo na Kabiru Kebi Kebi. Daure nuna mai kaya Hajiya Maryam, Alhaji ya Maryam, yau abin nema ya samu. Dan ƙwalon da ya yana ne da idon ki yau Allah ya yarda. Ko da dai wasu sun ce muka asiri kai ya faɗi. Hajiya Maryam. Bare ne da halin samuwa. Kai wani bayi babu wani.
Aka farma, cindo ba maza a gabanka, ko akwai su don mata ne. Babba na sarki uku, itatuwa baran malamai. Ya kana Sarkin Sudan garin na gwamaƙi in na koma, amma Kwantagora garin. Ya kana Sarki Bello, amma ba gudu lokal gamin. Na bahindin bahindin, ya ka baran ɗan toro birni na barko in na koma. Babban mutum na sarkin dambe, na bawa jikan lami, kowa ka haye maka bai ji daɗi ba. Ba su mamaki ba da mala. Dan jin maguda amma na kawo. Dan jin mawakili bare na ƙauna ba.
Kawo je. Ɗan kullum mai wancan na kawo je. Ɗan kullum mai wancan na kawo je. Malam Bazarawa.
Dan yana arewa ka zo ka ture mana dan dambe yau ko? Akan buhu, amma ba wani abu. Auta da wannan gefe. Da wannan gefe karkaje gefen sun samu rani. To jama'a, yau an yi wasa dambe ne na sada zumunta tsakanin arewa da gurmada. Wanda da kudu da arewa da gurmada duka 'yan wasa ne na wannan kamfani. Ana sada zumunta ne saboda jin daɗi da nishaɗi wa 'yan kallo. A inda ɗayaro ya samu sa'a akan autan na Aisha, ya ringa bin autan na Aisha da gudu har ya zo ya kwaɗa shi akan buhu. Eh, amma da na so in gwada adawa in ce zamewa ya yi faɗi. Amma na ga arewa ta da yawa don karan fita da gudu. Eh? Kowa ya faɗi! Kowa ya faɗi! Autan na Aisha wala da Allah duk kayan yake su. Duk kayan yake su autan na Aisha. Eh? Eh? To autan na Aisha, shawarar da zan baka yanzu. Dama ni dan baka na gaya maka in dai kana gudu akwai matsala. Yanzu in za ka yi dan ko da waye ka saya a mutu. In faɗuwa ne faɗuwa ne, dama abin da kake gudu ya faru. Saboda haka yanzu dan banka in za ka gyara ka gyara, in kuma ba za ka gyara ba kai dan tashi ne za ka dawo mana tashi. Shawarar da zan baka kenan. Kuma ba wai a gefe zan baka shawara ba, saboda da kudu da arewa da gurma da tun namu ne. Yanzu dambe da kai da kowa za ka yi dambe ka saya kawai ku mutu in kana iya, in kuma gudu za ka ringa yi to shi kenan sai ka gata da wani. To jama'a, idan Allah ya kai mu rana ce ajo auta na Aisha za a yi, zai kama hanya ya je gida, dama nono bai ishe shi ba, zai je ƙara shan nono ya dawo. Kuma ƴan damben arewa, auta na Aisha ya ce don Allah a je a karo mota biyu zuwa uku. In ya je gida zai dawo, sati ɗaya kawai zai yi zai dawo. Ya ce ɗan Ali ku shirya, ina nan dawowa. Babu alkawaci da shida Ramadan za su yi damban naira ɗaya har naira 100,000 idan Allah ya kai mu ranar ajo auta na Aisha. Saboda haka yanzu za mu ba da wannan kuɗi. Ga naira 50,000 nan, ɗaya yana ya ce ya yafe a ba autan na Aisha. Eh? To, ɗaya yana ya ce wallahi bai yafe ba. To autan na Aisha yana naira 40,000, ɗaya yana da naira 50,000. Eh, ko da aka buge gaba kaɗan ya tsere maka da shi. Maka da kuna da naira 7,000. Eh, shamalale. To, autan na Aisha ya kara maka da naira 5,000. Na ji daɗi da autan na Aisha kan gaisa ɗaya yana ce amma ɗaya yana kwantar da hankali gabarin je gidan dawo. To, jama'a mun gode, mun gode.
Har sai sa ɗan nan gaina hararar jikata na ce kai ɓamɓarewa wannan jikata maka daina hararar ta. A aka kai da ɗan liti guda wuce da kai da ɗan liti.
To jama'a da Allah wannan yaron bako ne. Eh, shagon garkuwar Cindo kenan.
Dogo.
Dogon garkuwar Cindo. Shi ma da mu daure mai gindi a gefen gurmada. Duk arewa ta wannan. In ya buge wuta fafa saura ushu daga ushu zai buge dogon mamman sai dan Aliyu na arewa shi ke ya haye ya haye ya haye ya haye ya wata baba ka mutu da ta wannan wahala ma gare ka Allah. Wallahi dogon mamman gobe da kai za a yi dogon mamman, gobe da kai za a yi dogon mamman, gobe da kai za a yi dogon mamman. La hawla wala quwwata illa billah. Eh, inda ka bashi ya wanda ya iya.
Haka ba nan ba wani cin gurasa ba ne ba. Ka ce injini ya san ni ko waye na san ko shi waye.
Autan ba ba za ka iya ba, ka dana gudu sai ka ce autan na Aisha ka sa wuri ɗaya mana. A kai magana ya kare sauran dogon mamman.
Taho zaki.
Mai dalalo ya ke ko'ina.
Taho zaki.
Mai dalalo ya ke ko'ina.
Saiwa daga ya ba.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.